A yanzu yanzu rahotanni sun bayyana cewa an samu katsewar intanet a wasu daga cikin manyan biranen ƙasar Iran da kuma wasu daga cikin nahiyoyi a ƙasar. Daga Washington DC a ƙasar Amurka, Majalisar Dattawan ƙasar ta kaɗa ƙuri'a domin wani ƙuduri na dakatar da shugaban ƙasar Amurka Trump na ƙarin ɗaukan matakan soji akan waɗansu ƙasashe da yake faruwa a halin yanzu. A gefe ɗaya, ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Iran ya bayyana cewa a halin yanzu ƙasar Iran tana shirye domin tattaunawa, sannan kuma ƙasar tana shirye domin kare iyakokinta matuƙar aka ƙalubalanci tsaronta. Idan muka tsallaka Rasha kuwa, gwamnatin ƙasar ta Rasha ta ayyana cewa tana shirye domin tallafa wa ƙasar Venezuela sakamakon tsamin alaƙa da kuma kutsen da ƙasar ta samu daga Amurka biyo bayan takaddamar da ta wakana a satin da muka bankwana da shi. Sadiq Mahabir Arewa Presenter ke farin cikin kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin kanin labarai da rahotannin na wannan dare. Kai tsaye, mu shiga cikin rahotannin gadan-gadan. A yanzu yanzu rahotanni sun bayyana cewa an samu katsewar intanet a wasu daga cikin manyan biranen cikin gidan ƙasar Iran, kamar yadda masu sa ido kan al'amuran intanet suka wallafa. Cikin waɗansu rahotanni wanda masu sa ido akan kafofin watsa labarai suka bayyana, sun bayyana cewa a halin yanzu ƙasar Iran tana fuskantar katsewar intanet a wasu daga cikin manyan biranen ƙasar da kuma ƙananan shiyoyi. Sai dai har kawo yanzu ba a samu wasu takamaiman bayanai daga hukumomin cikin gidan ƙasar sakamakon ganin katsewar intanet ɗin a cikin waɗansu yankuna na ƙasar ba. An bayyana cewa wannan katsewa ta shafi ayyukan yau da kullun, hada-hadar jama'a da na cinikayyar kasuwanci da dukkanin waɗansu abubuwa da suka ta'allaka da al'amarin intanet. Zuwa yanzu da an bayyana cewa wannan al'amara ka iya kasancewa wani ɓangare ne na tsaro wanda hukumomi a cikin ƙasar ke ɗauka domin shawo kan abubuwan da ke faruwa na zanga-zanga da kuma wasu tashe-tashen hankula a ɗan cikin waɗansu yankuna na cikin ƙasar. So amma a cikin waɗansu rahotanni daga fadar Washington DC a ƙasar Amurka, an bayyana cewa Majalisar Dattijan ƙasar ta Amurka ta kaɗa ƙuri'u 52 tare da 47 akan ƙudurin da yake hana shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ɗaukan matakin soji akan ƙasar Venezuela, abinda suka ayyana da cewa wajibi ne sai an tuntuɓi majalisa kafin ɗaukan irin waɗannan matakai masu tsauri. An bayyana cewa wannan ƙuduri fa ya yi matuƙar samun karɓuwa ga 'yan jam'iyyar Republican da 'yan Democrat, wanda aka bayyana cewa ƙudurin ya samu wucewa ba tare da samun ƙalubalanta ba, wanda wannan al'amari yake alakanta cewa 'yan majalisa da dama a ƙasar Amurka ba sa goyon bayan abubuwan da ke wakana a ragowar ƙasashe ba tare da neman shawarwarinsu ba. Daga Tehran, ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya bayyana cewa har izuwa wannan lokaci hukumomi a cikin gidan ƙasar Iran suna shirye domin tattaunawa akan shirin ƙasar matuƙar za a mutunta muradai da kuma iko na ƙasar ba tare da matsin lamba ba. A ɓangare guda kuma, Abbas Araghchi ya bayyana cewa ƙasar ta Iran tana shirye domin ɗaukan matakan soji idan hakan ne mafita. Ya bayyana cewa matuƙar aka inganta muradanta da kuma kare martabar ƙasar cikin kima da yarjewa, ƙasar tana shirye domin tattaunawa akan teburin sulhu, inda ya bayyana cewa Iran tana shirye domin kare kanta, ba za ta lamunci dukkanin wani matsin lamba ba. Masu sharhi kan lamuran tsaro sun fassara wannan magana akan cewa magana ce mai matuƙar ƙarfi, domin wani saƙo ne da Tehran take turawa ga Washington akan tana shirye domin tattaunawa, saɓanin haka kuma Iran tana shirye domin kariya ga kanta da kuma iyakokin ƙasarta. Idan rahoton na mai tsallaka zuwa birnin Moscow a ƙasar Rasha kuwa, Rasha ta bayyana cewa a halin yanzu ƙasar tana shirye domin baiwa ƙasar Venezuela dukkanin agaji ko kuma gudunmawa da yankin yake buƙata sakamakon tashin hankali da aka samu na kutsen rundunar dakarun sojin ƙasar Amurka a cikin satin da ya gabata, wanda ya kai ga kame shugaban ƙasar na Venezuela Nicolas Maduro. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Rasha ta bayyana cewa tana mai goyon bayan ƙasar Venezuela na kare muradanta a matsayinta na ƙasa mai cikakken iko, tare da bayyana cewa tattaunawa akan teburin diplomasiya shine abin da ya fi dacewa a wannan lokaci domin kaucewa shiga sabon wani rikicin. So amma cikin wasu rahotanni da ke fito a yanzu yanzu sun bayyana cewa ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya bar birnin Tehran zuwa ƙasar Lebanon, ma'ana yankin Beirut, domin ganawa da shugabannin ƙasar ta Lebanon. A cewar rahotanni wanda kafar Iran ta wallafa, an bayyana cewa wannan ziyara ta kasance akan abubuwan da ke da alaƙa da tattalin arziki da kuma tarayya, wani abu da aka bayyana a matsayin haɗin gwiwa wanda yake amfanin yankuna da tare kuma da tsaro na yankunan baki ɗaya. Ƙarshen labarai da rahotannin kenan. Allah ka bamu lafiya da zaman lafiya a duniya da kuma ƙasashen tarayyar musulmi baki ɗaya. Amin summa amin.